Ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya, wanda ya fitar da bayani a madadin ƙasar Saudiya cewa su a matsayinsu na ƙasa ba su yadda a yi amfani da sararin samaniyarsu ba domin kai wa ƙasar Iran hari. Dama mu ai damu mu kenan ko? Ko ba ita bace damu mu? Musulmi ya ba da damar shi a yaƙiwa waɗanda ake ganin dai ko ba komi saɓani ne ake da shi, amma dai ba ka iya musu kuɗin goro ka rafke su kai tsaye ka ce gaba ɗaya kafirai ne, kaga ba za ka iya haka ba. Wannan bayani na ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya, kaga na farko dai ya wanke ƙasar, tunda kaga baya magana sai da yawun wa, sai da yawun shugabancin ƙasar. Da haka wannan bayani nashi, Allah ya sani, wannan magana tashi bata zo gare ni ba. Muna ganewa? Sannan abu na biyu, cibiyoyin yaƙi da ƙasashen Larabawa suka bayar, Amerika take zaune a wurin. Bayani ya tabbata bayan bincike cewa tsohon abu ne, ba wannan karan aka ba da shi ba. Tun lokacin da ake rikicin Saddam aka ba da waɗannan wurare saboda wasu dalilai wanda da yawa dalilan sun wuce, amma dai su wa'annan mutane ba su bar wurin ba. Kaga ba abu ba ne da aka yi yau. Abu na biyu kenan. Abu na uku, bincike ya tabbatar da duk hare-haren da aka kawo a ƙasar Iran suna zuwa ne daga ƙasar Isra'ila, ko da Amerika ce ta kai harin, ko dai daga ruwa ko kuma daga ƙasar Isra'ila. Bi ma'ana dai babu hari guda ɗaya, mun fahimta? Babu hari guda ɗaya da aka kawo daga ƙasar Saudiya ya tafi Iran. Babu hari guda ɗaya da aka kawo daga wata ƙasar Qatar ya tafi Iran. Duka hari ne daga Isra'ila. Wayannan abubuwa guda uku su ne damuwar mu dama. Kuma idan Saudiya ta yi haka, to ta yi kuskure. Idan ya tabbata ba ta yi haka ba, to kaga ba ta yi kuskure ba. To idan ya tabbata Saudiya, ko musamman Saudiya bil akhasi, ba su ba da wurinsu ba don a yaƙi Iran, to kaga wannan zai sa mu ma maganar da muka yi cewa na yi murnar da aka kai musu hari, to kaga na janye wannan magana. Jama'a, mun fahimci wannan? Me yasa mutumin da bai yi laifi ba, to ba za a kai masa hari ba? Amma in su suka ba da wurinsu aka yaƙi waɗancan, sun yi laifi. In waɗancan sun rama, ba su yi laifi ba. Wannan ni ita ce fahimta ta, kuma ita ce matsayata, kuma akan ta nake. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, irin wannan fitina, musamman idan ka kalli Gabas ta Tsakiya, nan ne matattaran Larabawa, mafi yawan Larabawa a nan suke. So duk wata fitina da za ta lalata wannan yanki ba ma fatatta. Da ba mun gane wannan ko? Ba ma fata a ce wannan fitina ta ci gaba. So dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan fitina. Sannan na saurari jawabin babban malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, wanda malam yayi bayani, wato wanda dogo ne, tarihi ne na abin da yake faruwa tun baya. Abin da yasa kaga ƙasar Iran take da baƙin jini a wurin musulmi, ko kace Ahlus sunna bil akhassi, ƙasar Iran babu shakka ta yi suna wajen ba da gudunmuwa a yaƙi musulmi a baya. Da ita aka yi amfani aka rusa Iraki. Duk wanda yake bin ya san haka. Da ita aka yi amfani. Dama su kafirai za su yi amfani da kai, idan kai expire su yadda kai su ɗauko wani. Misali, an yi amfani da su Usama bin Laden, an rusa mai taron Rasha, ko ba haka ba? Ƙarfin Rasha an rushe shi. To bayan an yi amfani da su an rushe Rasha, daga baya suka zama ƙayar baya, sai kuma aka zo aka yaƙe su. Hankali bai kwanta ba sai da aka shi su. Duk makamin da su Usama bin Laden suka yi amfani da shi aka yi ta yaƙar Rasha, waye ba su? Amerika ce. Amerika ce. Daga baya kuma Amerika ta dawo ta yaƙe su. Su babu ko shakka annoban waɗannan kafirai ya wuce da kake tsammani.
Allah, Amerika da suke yin yaƙi da su da Iran, ya Ubangiji Allah, shi mai laifi wani ya wani. Allah ka taimaki Iran akan su. Allah ka taimaka wa Iran akan su. Allah ka taimaka wa Iran akan su.
Allah ka rusa America. Allah ka rusa su da dukkan wani wanda yake taimaka musu. Su kuma 'yan Iran, Allah ka shirye su, su girmama sahabbai, su mutunta sahabbai. Ya Ubangiji Allah, ka biya mana bukatunmu. Allah ka sa aljanna makomin mu. Allah madauki sarki, ka maimaita mana Ramadan da yawa. Rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa du'ana wa tilawatana ya rabbal alamin. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.